Ka ji tsoro, ka ji tsoro, ka ji tsoro. Mi a gaskiyar lamarin nan wai?
To da farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, al'ummar jihar Najeriya gaba ɗaya. Maza da mata, masoya na na nesa da na kusa gaba ɗaya, ina wa masoya na fatan alkhairi.
Na'am.
Alherin da a cikin wannan safiya Allah ka sada mu da shi, shirin da a ciki kuma Allah shi kare mu da shi. Suna na Ali Kanan Bello, dan mutanen Gyalange, Gumi Local Government, Zamfara State. Yau ga na haɗu da ni da Al'amir Kajiji.
Eh, cikin garin Kajiji.
Yauwa, ga na zo tare da abokina Bayis. Ga sauran abokai na ofisa. Ga ni aka ce mai to.
To yau dai Atanin 29 ga watan 6 shekara ta 2026.
Ina tare da masoya na duk ga sunan.
Duk ga sanan, duk masoyan Ali Kanin Bello ne.
Muna tare. Ga ofisa. Ga aboki na, duk muna tattare da su mun zo Kajiji. Na zo saboda abokanai na na ji da gani na Kajiji kwana da abokanai da na wuce su. Ina son ko da ma na shigo in kawo musu ziyara, sai ga kai ma na ci ma ka zo kawo ziyara, ka san Kajiji kai ma dan gida kake.
A ni garin mu na.
Garin ku na.
Kowa da uba na ne.
Yawwa, na zo Kajiji.
To dawo kan tambaya ta. Dan Liti ya ce ka ji tsoro. Da gaske tsoro ka ji a kake koma?
Ni ba magana wani tsoro a duniya. Ai lokacin na gaya mai duran da duk makaɗa na gaya musu, ni ce duran da aka haɗa ni dambe da wani, ni ce ba ni a lokacin na bar dambe.
To.
Kuma babu abun da ya ba a taɓa ɗan dambe ba, ko zan faɗa in ce ba zan yi ba, ba a taɓa ba. Kuma har su ki har a so ko an ki ko an so, dole sai an ce Ali Kanan Bello na bayi na bayan Allah na.
Wannan gaskiya ne.
Kuma a gama sarauta ba a taɓa yin sarauta irin tau ba. Na ci ɗaya, na ci biyu, na ci uku, na ci ɗan galadima uku, na ci damben gwamnan jihar Kano guda. Domin nika nema kuma wani ma na ci sarauta, sai dai ai wani sarki, ai na ci sarauta.
Wace sarauta ka ci?
Ni da ni je bar ci sarauta, ni ci sarauta gidan sarki. Sarki har ya ba ni a abun gan.
Kai a odili ɗin babba.
ni a Odilin babba ɗan agundi, kaga ai na ci sarauta. To kaga babu abin da zan yi bayan wa Allah godiya. Sannan a musu yana masu cicin fitin cewa ban zo don masarauta ba. Shi abu kana naka, Allah na nashi. Duk abu da ka so yan dambe gaba ɗaya da mu yan damben da iyayen gidan namu da masu gidan dambe, babu abin da mutum ka yi bayan biyayya. Idan ka yi biyayya sai ka haihuwa a yama ko masoya.
Ina zuwa, Ina zuwa, ina zuwa. Kai. Bari mu dawo kan maganar Dogon Dogo. Kahin ya wuce yana Sokoto, ya zube zare ne ƙasa. Ya ce ko Ali ya mai da sarauta ko ya kihe gabansu ya batta. Ma'ana ko ka ba da ita cikin lalama ko kuma a buge ka ka batta nan.
To
To wane ka ɗauki zaɓin kenan ka batta da lalama.
ni abin da ka so ka gane. Ni wallahi wallahi har yanzu gobe wallahi ba taɓa kawo ɗan dogon dogo dogon dogo ɗan dambe na gaba na ga wurin damben sarauta.
Na'am.
A harkar damben sarauta ko damben gasa, wallahi duk cikin su ban kawo sabuwar harkar dambe. Wallahi ba wanda ya gani gaba na cikin su. Don wallahi ina cikin damben nan na ji Allah ba su kai labari.
Ba su kai labari.
Yanzu ga in ce wallahi zan shiga, wallahi sai gaban su ya faɗi. Amma ka san duk abin da kai in ka bi umarnin iyayenka, sai Allah ya taimake ka.
Haka ne.
Ni tsohuwa ta hana min shiga lamarin, kuma ita ɗaya ta rage min, dole ya mata biyayya. Amma wallahi in ba ita ba, a duniyar dambe dai wallahi waɗannan ba su gabana.
Wannan gaskiya. Ba su gaban ka.
Wallahi ba su gabana.
Ta.
Wallahi ba su gabana.
Yanzu a gaban ka.
Ni babu wanda a gabana ga harkar dambe.
Ya magana sangon? Ka yahe saka.
Wallahi ban ya a kai kuma ai abin da ka so ka gane. Ba yanzu za a gama ba, ba dan masarauta aka yi ba. Yanzu ai komai ya tsaya. To sai an gama damben sarautar. Ni abin da ka so da su, an aka gama damben sarauta, ba wai an gama damben sarauta kowa ya ya koma wangana Katsina ba, ko wangana nan ne gaba, a'a. In aka gama damben Katsina, an aka gama damben sarauta, Allah ya ba duk wanda Allah ya ba. Wala Jamus, wala Gurmaɗa, wala Bakuri, duk wanda Allah ya ba. To sai a zo a haɗu gari guda, ko Kano ko Katsina ko Lagos ɗin. To sai a zo a yi ta. Amma wai magana a ce wai ina tsoron wani ɗan dambe, wa da tsoro? Ni wallahi ga harkar ga damben, wallahi ni na ga ma sarauta gabana in dai ina ciki. Wallahi na ga sarauta gabana, wallahi na san ko yanzu ina nace da Allah na shiga sarauta da sinadarin ta. Wallahi hanyar da ni sani wallahi ba su santa ba. Hanyar da ni sani wallahi ba wanda ya santa cikin su. Faɗa da maraba gare, faɗa da makama gare su. Ni wallahi na ce da Allah ni kaɗai naka zuwa ga wuri in yace su, in wace su. Shi duk taron da sun kai bana sun yi taron bariya can. Ga dogon dogo wai, ga lokacin ga dogon dogo, ga dogon kyallu, ga mai takwasara, ga bahagon alkawoji, duk yan dambe da su yayan tarasa gasuwa duk ina suke.
Kana nufin ba sai yawa.
Kuma ni dawo da sarauta, kuma ni kai ta ni yi haka, kuma ni dawo da ita.
Sai da kai alwashi kace za ka dawo da ita gaba na an kai.
Kuma ni dawo Kuma adiba a gani. To wallahi ko wani inda na kawo, wallahi sai na koma da ita.
Wallahi sai na koma da ita. Kuma yanzu abin da ya sa ni jaye, yanzu na jaye na ban mu yara su gwada su gani. Muna fata ta dawo gare mu, in kuma ba ta dawo ba, Allah kai mu ta shekara. Su gwada za a iya kwato ta, ai kowace lokacin kwato ta ne. To su koma ganin in kwato ta, don ni ɗaya a tarihi mutum zai na zan na ga wuri kuma in kwato. Don a lokacin ai Gurmaɗa ga Gurmaɗa take ko?
Eh, ga
Ni kwato, ni ƙara kwatowa, ni ƙara kwatowa. Shekarar ta 8 ga hannuna.
Na'am.
To kaga wai magana wai wani ya ce wai ina cika baki, ni magana banza, ni wallahi Dogon Dogo. Ni ko da baka gane mutum in bai gabana babu ruwa da shi.
Kai baya gaban ka yanzu.
Ni bai gabana.
Mi a fata ka ga sauran 'yan Jamus ɗin da sun ka rage cikin wasa ga?
Ni abin da ka so.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba.
Ni abin da ka so da 'yan damben mu, shi dambe dan masarauta da kaka gani, shi abu na daga Allah. Wanda kaka gani sai ga 'yan wasa, sai ga abu ya zo kuma ya barkace. Kamar kwallata. Za ga an yi ka 'yan wasa kuma ka zo ka ci. To ni har yanzu ban ɗebe tsammani. Akwai 'yan wasan da aka gani kamar ana ganin kamar ba mu da 'yan dambe. Ni wallahi duk 'yan damben mu na ganin mutum guda cikin su wanda in Allah ya yarda, na san in Allah ya yarda, insha Allah, sai an kai lokacin inda ya kaso, sai an dawo ana cewa shi na. Amma yanzu ba a gani nai.
To.
Yanzu ba a gani ne ma a cikin su.
Wane nashin?
Abba Shagon Dan Bature.
To ai bai buga ba kuma bai ma ciki yanzu.
A'a, yana ciki.
Abba bai ciki yanzu.
Yana cikin damben sarauta in dai ba cire shi an kai ba. Don ba cire shi ba.
To lalle Abba bai ciki, dun dai waɗanda sun ka kai zagayen gaba babu suna ne.
To ba da cire shi ba, sai dai in cire shi an kai an ka ce kai yi.
Na'am.
Amma dai na san inda yana ciki. Wallahi na san sai ya kai.
To yanzu ga Autan Mamman, ga Ayi Kullum, ga Jiniyo, kuma Alasan ya dawo ciki. Cikin waɗanga ina ka hisare?
Ni tsakani Ni ko ina na ganin ta.
Ina ka ganin ta? Ga Dogon Messi.
Ni wallahi bari in gani. Kaga to kaga yanzu kaga irin Dogon Messi. In dai kaga Dogon Messi ya wuce wannan rawun. To sai an yi buro uba da shi. In dai Dogon Messi ya wuce wanga rawun. Alasan ya wuce wanga rawun. Autan Mamman ya wuce wanga rawun. Ayi Kullum ya wuce wanga rawun. Su kuma can za a rage Dogon Dogo, Dogon Dogo, sai ka ga da Sangon da Bahagon Alkawoji. Da sewa kuma su kuma su hito. To za sai an yi barin wuta. Waɗanda inda sun ka hito, to nan za a gane gwani. Ai yanzu ba dambe da aka yi ba, nanaye na aka yi. Sai an rage sauran mutum 10.
Sai sun kai su saura 10.
Sannan muna fatan duk wanda Allah ya baya ya daraja, idan shi Dogon Dogo Allah ya bashi, idan shi su Alasan Allah na ba, ni dai ina musu murna.
Duk da an ga kana hawan waƙar Dogon Dogo, an ka ce sulhu na haka ne ma. Kana tara aka ce wallahi ya nemi sulhu.
Wallahi ba taɓa neman sulhu ɗan dambe ba. Ni ko ni ɗaya na wallahi, ka taɓa ganin ɗan dambe, ka taɓa ganin na da abokin ɗan dambe? Ban taɓa yin abokin ɗan dambe ba.
Kai ba ka da aboki?
Ni ban taɓa yi ba.
Kuma ba ka da yaro yanzu?
A ni ɗaya ka yawo na.
Na ga yaron ka ai ya dawo mai ƙarfin ka, har sun yi cin uwa da shi da garkuwar.
Yawwa, to Misali shi wani ai ba yau muka tare da shi ba.
Eh. Shi soyayya ɗaya ce ta haɗa ku.
Soyayya ce tsakanin da shi. Amma dai magana yaro ko ɗan dambe, ina yawo ɗan dambe ɗaya in ɗauke ka aboki, ni ba ni. Ko kuma ka taɓa gani ka faɗi.
To, nan za mu baka, mu ma za mu kama hanya sai Sokoto.
To ka tai Sokoto ka ci.
Ka koma Gilange kai kuma, tunda tsoro ya hana ka.
Oh, Jen's Ice Cream. It's not just ice cream, it's an experience. It's tasty, creamy, mouth-filling, and yummy. Every scoop is a burst of joy that melts your worries away. Made with healthy ingredients, produced in a hygienic environment, and sealed in stunning premium packaging. You know you are in for a treat. Backed by top quality staff and world-class quality control. Jen's Ice Cream is all about flavor, freshness, and fun you can trust. Available at ShopRite and all major supermarkets across Nigeria. Scoop it, lick it, and love it. For more inquiries, you can reach us on +234 806 455 6558. Jen's Ice Cream, pure joy in every scoop.